Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙiyayyar jini kashi na 53. Wani wawan tsaki ta ƙara saki ta ce, "Au, ashe kin san kina da ciki kika kasa sanar mishi da kina ƙaunarsa?" Ban sani ba sai da na je da magarar na gane. To ai kin huta, tunda kin kori uban ɗan har ya zuciya ya haƙura da ke, kin ga zawarci ya kama ki, sai ki goyi cikin ki gama ki zaman shayarwa, sannan ki samu wani mijin ki aure. Da takaici ya kama jimmalojin abin da Umaima ta ce, sai kawai ta kashe wayar tare da jifa da ita cikin takaici. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Goma ta yi ta zauna cikin damuwa, ta rasa ma wanda za ta kira ta gaya mawa. Anti ce ta faɗo mata, sai ta gaban ta yi faɗi, da sauri ta duba messages ɗin da ta yi mata. Aiko ta yi da na sani da maganganu masu zafi ta yi mata. Cikin hawaye ta ajiye wayar ta rasa yadda za ta yi. Tana kwance tana karanta wasiƙar jaki, bacci mai ƙarfi ya kwashe ta. Bata tashi ba har sai da Momi ta sanya Ummita ta tashe ta. Bayi ta shiga ta yi alwala ganin an kira sallar magariba. Da dai sallah sai ta fito falo, kamar wata baƙuwa ta tsaya a gefen Momi da take zaune tana ƙoƙarin buɗe kular tuwon shinkafa. Waiwayowa ta yi ta kalle ta ta ce, "Ki zauna a dining. Tun da kika dawo kin zama kamar wata baƙuwa." Babu musu ta zauna a gefen Nusaiba da ta ɗauki filet za ta sa mata abinci. Tuwon ta sanya mata sannan ta zuba mata miya ta ajiye mata. Jimalo da fari ta ji tana son cin tuwon, amma tun da aka zuba mata miyan zogale sai ta ji kamar za ta yi amai. Da sauri ta miƙe tare da toshe hanci. "Safiya, lafiya?" Mami ta tambaye ta ganin za ta yi amai. "Mami, miyar ke wari," ta furta tare da rugawa cikin bayi sai amai. Mami da Sinu sai suka kalli juna suka yi murmushi. Haba, dama na san yaron na ciki ne da ita, amma saboda shirme ta gudu. Mami ta furta cikin farin ciki sai suka rufa mata baya. Tana amai suna mata sannu har ta gama ta wanke baki. Mami ta kama da ta kai ta kan gado ganin ta jiga ta. "Sannu, tunda ba za ki iya cin tuwo ba, me za a dafa miki?" Cikin ruwan sanyi ta ce, "Mami, dan wake nake son ci." "Yanzu kuwa zan miki insha Allahu, duk da bani da garin, amma bari na kira Hajiya Larai, ba za ta rasa ba." Koma dai ta kwanta da tura Allah ya sanya a samu. Dan ba ta jin cin komai sai shi, cikinta da yake dan murɗa mata ta dafe. Ta san cewa da a ce kaftin yana nan, kula da zai bata sai ta gaji. Hawaye suka wanke mata fuska don ta yi wa kanta bakin ciki. Mami hankalinta bai kwanta ba sai da aka kawo garin ɗan waken ta kwaɓa sannan sai fa ta saka. A lokacin da aka kawo mata ta ci sosai sai kuma amai. Hankalin sai tashi sosai da suka fahimci duk abin da ta ci sai ya dawo. Gani yadda ta galabata sai Momi ta kira Daɗi. "Yarinyar na tun da suka dawo take amai. Ina ganin wahalar mota ce ya sanya. Gaskiya don kin ce tana da ciki ko?" "Eh, kuma na ji tana cewa yana murɗa mata. Bari na kira doctor. Ko kuma kawai ku je asibiti yanzu, zan same ku a can." "To shikenan, sai ka zo." Har za ta kashe sai saurin cewa, "Amma don Allah kar a gaya kaftin, don na ga kamar bai san tana da ciki ba. In kuma kuka gaya masa zai iya dawowa, kun san halinsa." "Insha Allahu." Kaga cikin ma zai kashe maganar saki da ya ce zai yi. Wannan faɗi fa kawai yake yi, amma dukkaninsu suna son juna, bana tunanin zai iya. "To shikenan, sai ka same mu a can ɗin, bari mu tafi." Mami ta ce tare da masa sallama ta kashe wayar. Da ƙirjin Malo ta tashi ta sanya hijabi suka tafi asibiti. Da na zuwa aka sanya mata drip saboda yadda jikinta ya weak. Basu jima ba Daɗi ya zo. Jimmalo sai da ta kwana aka gama sanya mata ruwa sannan aka sallame su. Da suka koma aka mata ɗan wake ta ci sosai kuwa. Mami ta yi farin cikin ganin ɗan waken ya zauna. Duk da sai da ta ci goro. Tun daga ranar ku suke kula da ita sosai, domin kowa a cikin gidan yana nuna mata kulawa. Daɗi fita ɗari in ya dawo sai mata tsaraba masu ciki. Ta kanta anti da ta ji Jimmalo tana da ciki ta yi farin ciki sosai, amma bata gaya wa Aliyu ba. Duk da cewar suna waya yana tambaya ta Jimmalo. Sai ta yi masa ƙarya har zuwa lokacin ba sa magana. Ta san cewa in har ta sanar masa da cikin da take ɗauke da shi sai ya dawo Najeriya. Gashi yana gaya mata aikin da aka tura su, irin artabin da suke sha a filin daga. Kaftin kullum cikin tunaninta yake, amma ya ƙi kiranta don a tunaninsa za ta kira shi. Rashin kiran nata ba ƙaramin karyar masa da zuciya yake ba, wanda haka yasa duk ya rasa karsashi na jikinsa. Gashi a koda yaushe son ta ƙaruwa yake a jikinsa. Saboda tunaninta da yake ga kuma filin daga da yake ciki, duk ya rame kamar ba shi ba. A tunaninsa Jimmalo tana da ciki, amma jin babu wanda ya sanar masa sai hankalinsa ya tashi. Har fargabar dawowa yake, tuna cewar ya alƙawarin sakinta. Jimmalo ta yi kyau sosai domin Bayan ta gama laulayi cikin ba ƙaramin kyau ya sanya ta ba. Duk da cewar kewar mijinta da ƙaunarsa suna da aminta, amma Jummalo irin matan nan ne da in suna da ciki halittarsu take canza su yi kyau sosai. Yadda ta sanyi ta canza shiru-shiru, kowa a gidan ya san Jummalo ta canza, domin wani lokacin cikin ɗaki take shiga ta yi ta kuka. Don sai ta ɗauko waya za ta kira shi ma sai ta kasa, zuciyarta ta ba ta shawarar kar ta kira shi, domin a tunaninta shi ya kamata ya kira ta ba ita ba. Kenan rashin kira na yana nufin ya daina sona kenan? Irin tambaya dai da take wa zuciyarta kenan da yake sanya ta ji rashin ƙwarin gwiwar kiran nasa. Cikin ta ya fara girma har ya kai wata 3. Cikin wani irin son kaftin yake saka mata, domin kullum ta zo bacci sai ta kuka. Jikinta da zuciyarta har ma da gangar jikinta suna buƙatar sa. So take ta ji ta a cikin jikinsa a koda yaushe. Wani lokacin ta kuka, wani lokacin kuma ta rungume hotonsa tana hawaye. Kaftin ne zaune kusa da bakin ruwa yana kallon ƙasar ruwan. Dutse ya sanya ƙanana yana jefawa cikin tsananin begen Jummalo. Hankali ya taka kusa da ruwan, ya sanya kafafunsa cikin ruwan. Bayan ya ɗage kafar wandonsa don kar ya jiƙe, wayarsa ya zaro tare da danna lambobinta ya kira. Jummalo tana zaune sai ta ga wayarta tana haske, kamar ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta miƙe ta ɗauki wayar da take kan miro. Da sauri ta ɗauki wayar cikin mamaki, domin in ba ya zo idanunta yake mata ba lambar kaftin ne ya bayyana. Jikinta har rawa yake garin ta ɗauka da saurin ta datse kiran. Wani irin ƴar ƙara ta sake cikin takaici tana jin kamar ta rufe kanta da duka. Sai ta tsaya tsammanin ya ƙara kiran, duk da babu tabbacin haka a cikin zuciyarta. Ganin ta kashe kiran sai ta yi zuru cikin damuwa yayin da ta zuba wa wayar idanu. Ganin bata ɗauka ba jikinsa ya sanyi. Cikin damuwa zai mayar da wayar cikin aljihun wandonsa, sai kuma ya daure a karo na biyu ya ƙara kira. Jummalo jikinta yana rawa ta ɗauki wayar, muryarta na rawa ta ce, "Ya ya ya Aliyu," ta furta cikin muryar kuka, sai kuma kawai ta fashe da kuka. Runsa idanunsa ya ji muryarta har cikin ransa. "Ina buƙatar ki Sophie. Why? Me yasa ba saki bani haɗin kai ba mu zauna lafiya?" Ya kaftin, ni ma ina son ka. Don Allah ka dawo. Na nuna maka ƙaunar da nake maka. Ta furta muryarta na rawa. Da sauri ya cire wayar kunnensa kamar zai ganta. Da gaske kina so na? Kunyar tambayar ta yi. Sai ta rufe idanuwanta kamar tana gabansa ta ce, "Ina son ka ya kaftin, kuma a shirye nake na nuna maka ƙaunar da nake maka." Alhamdulillah. Masha Allah, yau burina ya cika, matata tana so na. Ya furta cikin muryar da ya bayyana farin cikinsa. Ina son ka ne, kewarka ne da. Sai ta fasa faɗar abin da za ta ce, don ta fi son ya dawo kawai ya ganta da ciki. Ni ma ina son ki, tunda kin amince da ƙaunata, ina nan dawowa gare ki. Don Allah, yaushe za ka dawo? Wani sanyi ya ji jin abin da ta ce sai ya ce, "Kina son gani na?" Eh, ina son ganin ka sosai, please ka dawo gare ni. Ina son na ji kaina a jikinka, ina son ka mijina. Wani irin farin ciki ya mamaye zuciyarsa jin kalamanta. Yau shi ne Jummalo take gaya masa waɗannan kalamai, sai ya ji tamkar zai so mai dan daɗi. Gemun sai ya shafa cikin farin ciki ya ce, "Zan dawo cikin satin na matata," ya furta yana shafa gemun nasa. Sun jima suna waya, Jummalo ji take kamar kar ya kashi. Wani irin ƙaunar junansu suke tamkar za su cinye juna. Shi ne yake gaya mata ma irin yadda ya missing ɗinta da jikinta mai taushi. Kunya sosai maganganunsa suke bata, amma ta san yaranta za ta kula da shi, kuma ta nuna mishi salon ƙauna kala-kala. Kaftin da ya so ya mata sallama, sai ta ƙi, ta fara masa murya kuka cikin shagwaba. Kaftin sai ya ji gaba ɗaya fa ƙasar ta fita a ransa. Dama gashi suna ta bata kashi. Ga kuma kewar matarsa da a yanzu ta amince da shi a matsayin miji kuma masoyi. Jin duniya sai yake ta cika, don a yanzu jin sa yake ko haka Ubangiji ya bar shi ya sallame shi. Don da ya samu macen da yake so kuma ita ma tana ƙaunarsa. Fatansa kawai ta haifa masa yara kyawawa kamar ta. A kwanakin sai ya ji ma kamar ba za su gama abin da suke su dawo ba, saboda kusan in har ba yana aiki ba suna maƙala waya. Jummalo tana gaya masa maganganun da suke rikita kwanyarsa. Dan Umaima take sanyawa ta tsara mata maganganu masu daɗi da rikita kwanya har sai ta ji ta haddace su. Sannan ta kira shi ta rikita shi. Ga wani kukan kisa na rashinsa da take masa. Shi kansa ya san cewa ba shi a cikin hayyacinsa. Sannan kuma ya matsu da ya ga matarsa a kusa da shi, don shi kawai ya san halin da yake ciki. Duk ranar da ya kira anti ya sanar mata, ta yi farin ciki sosai. Nan take ta kira Jummalo ta yi mata nasiha tare da sanar mata yadda za ta kula da cikinta kuma ta samu matsuguni a cikin zuciyar mijinta. Jummalo ta ji daɗin kiran, don sun sha hira sosai, tana son anti har cikin zuciyarta. Ko fushin da ta yi da ita dauriya kawai ta yi. Kaftin da ƙyar ya samu ya yi kwanakin da ya rage masa, don ji yake kamar ya tsuntsuwa ya koma Najeriya.
Ana gobe su kammala aikin su, wanda in sun gama za su fara shirye-shiryen koma gida. Kaftin tunanin koma gida ya sanya shi rage karsashinsa a gurin filin daga. A ranar da ya kasance shine yaƙin ƙarshe, Kaftin ji yake kamar ya rufe idanunsa ya ga an gama. Burinsa ya gan shi kawai a Najeriya. Yana filin daga sai harbi yake babu ƙaƙƙauta. Dama Aliyu Gwarzo a zuciyarsa so yake kawai su gama yau kowa ya dawo ga iyalansa. Don haka ya shiga harbi babu ƙaƙƙautawa sai da bullet ɗinsa suka ƙare. Ganin haka ya fara ƙoƙarin saka wasu, amma kafin ya ne wani ya danna masa harsashi. Aka wani irin ƙara ya sake tare da kiran sunan Allah, sai ga 'yan maza sun faɗi ƙasa warwas. Ganin abin da ya faru, da sauri wasu suka kai masa ɗauki. Ganin yadda jini yake zuba a ƙirjinsa, sai kawai suka nufi asibiti da shi. Kaftin tun yana ganin zai iya jurewa, don a lokacin ya yi ƙoƙarin fuske harsashin ne ya danne gurin. Sunan Allah kawai yake maimaita, dan ya fara hango mutuwa a gabansa. Idanunsa ne suka yi ƙanana suka fara rufewa, ga wani irin haske da yake gani. A haka cikin mawuyacin hali aka isa hospital da shi. Aliyu nan take ya gane Allah ɗaya ne, don kafin a kai shi har ya galabaita. To ne ya fita hayyacinsa, nan take ya gane duniya ba matabbata ba ce. Domin kafin faruwar lamarin Jimmalo da iyayensa kawai yake tunawa, amma yanzu gashi rai kwakwai mutu kwakwai a hannun Allah. Yau gashi Ubangiji ya buɗe littafin shafin kundin mutuwarsa. Ashe shikenan ba zai dogon rayuwa ba? Ashe iyakan zaman su kenan da Jimmalo? Sai da ta aminta za su rayu cikin farin ciki, sai kuma lokaci yayi. Dama ita ce wannan duniyar. Mutum yana tunanin abin da zai yi a gaba yayin kundin mutuwarsa ta iso. Ashe yana shirin tsara rayuwarsa da matarsa da kuma 'ya'yan da za su haifa, wa'adinsa yayi. Shin in haka duniya take, tabbas babu komai a cikin ta face ruɗu. Yau gashi duk yadda yake zumuɗin koma gida, ba zai ƙara rayuwa a cikin duniyar ba da danginsa. Barantana ma ya ga ahalin nasa ido da ido. Yau gashi za a kai shi wata duniyar mai ɗauke da ladan abin da mutum ya aikata. A cikin wani ɗan lokacin ya tuna da hadisin da yake cewa in maza suka ɗauko gawa daga wuyansu, in ta kasance ta gari sai ta ce su gabatar da ita, in ku ta kasance na banza sai ta ce kai shanta. Tsoro, firgici ya cika zuciyarsa dan bai san a wani gurbin yake ba. Shin in Ubangiji bai yafe masa abin da ya aikata na zina ba, ya zai yi? Ya zai da kabarin da yake jiransa? Mala'iku su masa tambayoyi game da abin da ya aikata. A hankali ya buɗe bakinsa cikin tsananin firgici da zafin ciwo da raɗaɗi, ya fara ƙoƙarin yin istighfari. Sai dai duk yadda ya ƙoƙarin hakan, abin ya ci tura. Tuna da hadisin da yake cewa ba a yafe wa bawa in ya zo gangara, sai ya ƙyale idanuwansa da suke ƙoƙarin rufewa, yayin da jikinsa kuma yake ƙoƙarin bankwana da gangar jikinsa. Shikenan fa rayuwa daga duniya mai cike da rudani sai kuma kabari, mutum ya riski abin da ya aikata. Yanzu shikenan tashi rayuwa ta ƙare, sai kuma na wasu. Ya fatan a ce ya koma gida ya gina rayuwa mai tsada da jimmalansa, amma shi hakan babu a cikin littafin kundin ƙaddararsa. Idanuwansa sun rufe yayin da ya tafi wata duniyar, jikinsa ya sanyi ya saki. Ganin yadda ya yi, likita ya sanya hannunsa yana taɓa tsakiyar hannunsa da kuma tsintsiyar hannunsa, kansa ya taɓa, sai kuma ya ƙara ɗaga hannunsa. Ganin abin da yake, wani soja mai suna Ansar da suka kashi ya taɓa shi yana kiran sunansa. Likitan ya kalle sa, ganin yadda ya rikice sai ya dafa shi. "I'm sorry, it's no more." "Oh no," ya furta da sauri cikin tashin hankali tare da sakin ƙara. "Captain cannot die like this. Please, doctor, revive him, he needs life." Ganin yadda ya rikice, dafa shi kawai ya alamun sai ya haƙuri ya fice. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana ya shiga. Da sauri waɗanda suka tsaya a waje suka shigo ganin yadda likitan ya fita. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah kaftin, kar ka mutu. Ka manta ka gaya mana matarka tana can tana jiran ka." Girgiza shi yake yana hawa yana kiran sunansa, amma kaftin ya tafi wata duniyar dan bai san bidirin da ake yi ba. Iya tashin hankali sun shige shi don sun kasa sanin abin da za su yi. A wannan lokacin dukkaninsu ba su son shiga tashin hankali. A wannan ranar ta zame musu bakar rana ne ga waɗanda suka taho tare da shi. Domin kaftin duk da cewar yana da zafi, amma mutumin kirki ne da ya iya mu'amala da kowa. In har baka taɓo shi ba, babu ruwansa da mutum. Da ƙyar aka samu ya yi ƙoƙarin ɗaukar wayar kaftin don ya kira gida. A ranar Jummalo ta tashi jikinta a mace, duk da cewa a daren ranar sun kusan raba dare suna waya. Don haka sai da bacci ya kwashe ta sannan ya kashe wayar. Da safe da ta tashi sai dai ta ga miss calls ɗinsa, dan bacci sosai ta yi tun da ya tashe ta ta yi sallah. A daren ya fara mata ƙorafin yawan baccin da take, har yana tsokanata da ko tana da ciki ne, sai ta yi murmushi ta ce masa, "Ya kaftin, bayan da komai, amma in har ka dawo zan baka mamaki." "Ga yaman don Allah, kin ji? Wani mamaki? Me zaki bani?" "Gare sai ka dawo," tana dariya ta ce masa ganin yadda ya zago. "To shikenan, tunda ba za ki gaya min ba, ina da sai ki gaya min. Ina fatan mamaki za ki shayar da ni na zuma soyayyaki har sai na kasa fita ko ina."
Murmushi ta mai sauti har sai da ya ji shi a cikin zuciyarsa. Ni dai ba za ka mini wayo ba na faɗa maka. Kar ki damu baby na, insha Allah nan da sati ɗaya muna tare. Ina fatan haka habibi na. Dariya suka yi tare da ta furta sunan, hira suka ci gaba da shi har sai da ta yi bacci. Da kuma ta tashi bayan ta karya, duk jikinta ya mutu, ta yi tunanin ko abincin da ta ci ne. Dan soyayyar waina fulawa momi ta mata da ta san tana ƙaunar ta sosai. Jin yadda jikinta ya yi sai ta wuce cikin ɗaki ta kwanta. Har ta ɗauki waya za ta kira kaftin, sai kuma ta fasa, ta san yana filin daga. Bancin da ta yi ƙara kashe mata jiki, bata tashi ba sai da azahar, sannan ta yi wanka don ta ji ƙarfi, amma har zuwa lokacin jikinta bai dawo daidai ba. Tana zaune sai kuma ta miƙe ta ɗauko wayarta ta kira anti, sun sha hira sosai har sai da katin ta ya ƙare, sannan ta kashe ta kwanta, bacci ya fara ɗibanta. Umaima ta kira, kiran ya sanya ta fito falo bayan ta kashe wayar. Dadi zaune a cikin falonsa da waya suna magana kan wasu kaya da za a shigo da su. Bayan sun gama wayar ya ajiye yana kallon news. Haka kawai tsinci gabansa na faɗuwa tun safe. Duk addu'ar da manzon tsira ya umarce mu da mu yi ya yi ta, amma har lokacin sai dai ya samu sauƙin faɗuwar gaban ne. Wayarsa ce aka kira sai ya saurin ɗauka, bai yi tunanin wanda suka gama waya ne. Jimar cikin wani irin yanayi ya sanya shi sallama. Hello Daddy, kana magana da Anwar, abokin kaftin. Daddy ya ji ya yi magana cikin wata irin murya. Anwar, kana lafiya? Daddy ya ce cikin sauri, yana tunanin halin da ya sanya shi kiran. Daddy, lafiya ba lafiya ba saboda kaftin bai samu Aliyu na? Daddy ya ce cikin damuwa tare da miƙewa. Anwar sai ya rikice ya rasa yadda zai ya gaya masa. Mamaki da ƙarfin hali na masu faɗin rasuwa yi. Jin ya shiru sai hankalinsa ya tashi. Don Allah ka gaya min me ya faru da shi? Daurewa ya cikin ƙarfin hali ya gyara murya yana share hawaye. Ya ce masa ya Daddy, tsautsayi ya faɗo masa aka harbe shi a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aliyu na aka harba? Yana wani hali? Daddy ya furta tare da jin wani irin jiri tamkar wanda aka ɗaga sama aka maka shi daga ƙasa. Kaftin yana cikin wani hali, yana buƙatar addu'a. Ya mutu ko? Ba kwa son ku gaya mini ne? Daddy ya tambaye cikin tsananin tashin hankali. Ba tare da ya amsa tambayar da Mommy ta yi masa da ta shigo a su kwana jin ihunsa ba. Akwai buƙatar ka zo Daddy, duk abin da kake ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan Aliyu ya mutu. Dama ashe a nan ajalinsa yake. Yasa yana ce dole sai ya yi soja. Aliyu, Ubangiji ya maka rahama. Mummy ce ta cakume shi cikin tsananin tashin hankali ta ce, Me kake son faɗi Daddy? Aliyu ne ya rasu? Ta furta cikin tsananin tashin hankali. Da sauri ya saita nutsuwarsa ganin yadda ta rikici. Please ki nutsu kar Safiya ta ji da sauran yaran. Amma ya gaya mini kaftin an. Ya kasa karasa maganar ganin Momi ta zube a ƙasa babu numfashi. Hankalinsa ne ya tashi ya rasa yadda zai yi. Shi kansa inda zai sume ya farfado zai ɗan rage tashin hankalin da yake ciki. Da sai ya fatan su masa babu adadi. Da ƙyar ya dabara ya samu ya yayyafa mata ruwan sanyi, tana farfadowa sai ta fashe da kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka sanya bai mutu ba. Aliyu, Allah ya baka lafiya ya sanya kana da sauran numfashi. Mami ta furta cikin tsananin tashin hankali. Dadi ne ya shiga kwantar mata da hankali, amma shi kansa ya san babu wata nutsuwa da za ta samu. Wayar sai ɗauka ya kira Zaria. Kafin ka ce menene gida ya rikice. Antuka sai da ta sume haka ya yafa mata ruwa. Ita kanta bata san ciwon ta shaƙu da shi fiye da hakan ba. Tsoro da tashin hankali ya shige ta. Musamman tana jiya da safe sun yi waya, amma yau kaftin an harbe shi. Tsoron duniya ya shige ta sosai. Kuka take sosai kamar ranta zai fita. Don mutanen gidan jikinsu ya sanyi, har Mufida da mamanta sun yi la'asar duk da tsanarsa da suka yi. A Kaduna Dadi ya shiga cikin tsananin tashin hankali. Damuwa ta yi masa yawa. Gashi ba a Najeriya abin ya faru ba. Don ko biza zai dole tafiya sai gobe. Hawa yake zubarwa da tunanin halin da yake ciki a zuciyarsa ya sadakar da ya mutu kawai. Jiya yake kamar ya rufe idanunsa ya gan shi a can. Ya kasa haƙuri sai ya kira Anwar. Yana ɗauka ce, don girman Allah ka gaya min gaskiya ne ɗana ya mutu. Ka gaya min gaskiya in Aliyu yana raye. In kuma lokacinsa ne na fara ba kaina haƙurin rashin ɗana mafi soyuwa a gare ni. Shi ruwa Anwar ya yi sai kuma ya ja numfashi. Dadi, kai masa addu'a. Kaftin yana cikin wani hali. Insha Allah za a da shi Najeriya. Duk dauriya irin na Dadi sai gashi yana zubar hawaye. Amma har cikin zuciyarsa jiya yake kaftin bai mutu ba. Jamalo da ta ji kukan Momi sama-sama da sauri ta miƙe ta haye sama. A bakin ƙofar Dadi ta makale cikin tsananin mamakin laɓan da take musu. Amma saboda son sanin abin da ke faruwa ya sanya bata tashi a gurin ba. Domin in ba kunnen ta gizo yake mata ba, ta ji lokacin da Dadi yake girgiza Momi yana roƙonta ta tashi. Ƙara kanga kunnen da ta yi a jikin ƙofar cikin mamakin dalilin kukan. Wani ne ya mutu a Zaria? Da yau kanta tambayar cikin mamaki. Amma kuma sai ta girgiza kanta da ba haka ba ne.
Domin ba ta tunanin Daddy zai ɓoye har yana roƙon Mommy ta yi shiru kar su ji. Ya Kaftin, zuciyarta ta ambata mata sunan har sai da gaban ta yanki. In kuma ba ƙarya ta yi ba, kamar ta ji kiran da Daddy ya yi yana faɗin me ya same shi. Tunanin haka ya sanya ta ƙara kanga kunnen ta jin Daddy yana magana. Dole in fito in nemo visa saboda ba zan iya jira sai gobe za ta tafi ba. Na san insha Allah zan yi booking jirgi gobe da yamma na iso. Da ya share hawaye tare da jan majina ya ci gaba da cewa, Allah ya yafe masa. Kaftin, ni dai a matsayina na mahaifinka na yafe ma. Ya Kaftin, me ya same shi? Mutuwa yayi? Jamalo ta tsinci kanta da yi wa kanta tambaya cikin firgici. Kai, ba mutuwa yayi ba. Sam ya Kaftin ba zai mutu ya bar ni ba. Ta furta, sai kawai suka ganta tsulluma cikin falon. Zara idanuwansu da suka yi cikin tsananin tashin hankali, sai ta shiga ruɗani. Me ya faru da ya Kaftin? Ta yi tambayar cikin tsananin tashin hankali. Mommy da Daddy sun kasa amsa mata. Duk da cewar yanayin fuskar su ya kamata a ce ta fahimci abin da ke faruwa. Domin Hausa sun ce labarin zuciya tambayi fuska. Amma sai ta kasa yarda. Gani take sam hakan ba zai taɓa faruwa ba. A lokacin da suka aminta da juna, za su nuna junansu ƙauna, sai kuma ya kauce ya barta? To masu sauraro, bari mu tsaya nan. Za mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya da yardar Allah.